Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Rashin imanin da aka aikata a jihar Kano a unguwar Ciranci Ɗorayi ya tashi hankalin al'umma baki ɗaya. Mun riga mun saka muku bidiyo wanda a cikinsa aka ba da labarin yadda wasu marasa imani suka je gidan wata mata aure suka kashe ta da ita da 'ya'yanta. Daidai da bayanan da ke cikin bidiyon, aƙalla mutum biyar ne aka halaka a cikin farmakin. An kashe jariri da ɗaya daga cikin ƙananan yara da aka jefa a cikin rijiya. Duk da yake masu bada rahoton sun bambanta. A cikin wannan bidiyon zan samu ku za ku je amma cewa an jefa jariri a cikin rijiya. To amma wancan bidiyon kun ji cewa jaririn yana cikin ɗaki. To ta yiwu na cikin rijiyar ne aka ɗauko, ta iya kuma wani ne daga cikin wato 'ya'yan aka saka rijiya bayan halaka wancan jariri. Duka waɗannan bayanai za ku ji su a cikin wannan bidiyon wanda muka samu daga shafin Freedom Radio Najeriya. Ba shakka rashin imanin ya gawurta. Wani abu da ya fito wanda zai dan faranta mutane rai a cikin abin, duk da yake ba zai taɓa zama abu mai daɗi ba, domin kuwa ko da a ce an kashe waɗannan makasa, har yanzu dai ana cikin baƙin ciki da jimamin rasa waɗannan mutane. Wani da aka riƙa ambata mai suna Umar kaka kashe min ɗa, kamar da za ku ji a cikin bidiyon, zargi mai ƙarfi ya faɗa kansa. Da haka yanzu ya rage na jami'an tsaro. Duk wani mai suna Umar a yankin ya shiga cikin alamar tambaya, musamman wanda yake da alaka ko kusanci da ita. Haka zalika zargin da ake na cewa har zuwa yanzu makasan na cikin gidan, ina nufin daidai da lokacin da ake ɗaukar waɗannan bidiyoyi. Hakan na nuna akwai alamun nasara da za ta bayi ga cafke waɗannan tsinannu halakakku. A gefen gurin za ku wasu matasa ɗauke da makamai kamar sun zo gurin da nufin wato ɗaukar fansa akan waɗanda suka kisa in suka kama su. Fatan da muke, Allah ya sa an gansu waɗannan matasa, Allah ya sallada su akan su, domin in suka je hannun jami'an tsaro ba kashe su za a yi ba. Ko da za a hukunta su, ba hukuncin kisa ba ne. Najeriya kenan, ko da a doka a rubuce an ce hukuncin kisa, duk wani makashin ya ji hannun jami'an tsaro babu wani abu da za a yi masa sama da aje a riƙa ciyar da shi, ana yi masa abin da ake kira da suna horo. Amma waɗannan matasa da suka zo ɗauke da makamai a gurin, idan suka ga waɗannan mutane, na tabbata za su daddatsa su, sai dai a kwashi gunduwa gunduwar naman su a je a rufe irin yadda ake rufe naman mahaukacin kare da aka kashe. Ƙasar mu Najeriya kenan, dole ne a yi bincike, a bincika a ga me yake haddasa kashe matan aure. Abin da ya faru a Tudun Yola na ƙona matan aure guda biyu da su, kuma duka a dan wannan kukukin dan wannan yankin ake wannan kashe-kashen tsakanin unguwar Gwale da ƙaramar hukumar Kumbotso. An yi wancan a wato Tudun Yola, sannan kuma aka dawo aka yi wannan aka yi a Maidile, sannan kuma aka dawo aka yi wannan a unguwar Ciranci. Ba shakka dole a binciki abin. Wancan ɗayan da na yi magana ne tsokaci a kai na Maidile, ai mata aure ce ita ma aka je aka kashe ta, aka kashe 'ya'yanta makamancin wannan. Da haka wannan abu ne da ya zama tilas a tsananta bincike a kai me yake haddasa hakan, a tsananta bincikar ƙungiyoyin asiri, bokaye da suke yawo a cikin al'umma, gwamnati ta fara kaman su, domin su suke sababa irin waɗannan abubuwan. Galibi sukan yi miyagun fatawoyi na halattawa mutane cewa sai kayi kaza buƙatar kaza ta biya. Dole ne a bibiyi bokaye domin ba su da maraba da dukkan wasu ƙungiyoyin mafiya da kuka sani na duniya. A yanzu boka yana da yancin da zai gina gida, ya sa babbar riga, ya hau mota, ya riƙa tara mutane kamar wani likita, amma kuma an san boka ne aka ƙyale shi. Bayan haka dole gwamnati ta ƙara ɗaukar mataki na gaske na kawar da duk wanda aka samu ya yi kisan kai. Rashin ɗaukar wannan matakin ya taimaka wajen masu yi su riƙa ƙaruwa. Haka zalika yaɗa labaran kisan yanda ake yaɗa su, to kuma a riƙa yaɗa labaran hukuncin, ko da hukuncin da aka yi bai kai hukuncin kisa ba. Amma inda aka ji abin nan ana ta rubuwa aka yi, wataƙila ita zaman kotu mutane ba san me ya faru ba. Ƙarshe za a ce ma an tabbatar da hukuncin kisan, amma mutane ba sani ba. Tabbatarwa a hukumance ko a hukunce, amma ba shine ko ma zartarwa ba. Rashin zartarwa da shi yake haifar da waɗannan musibu. Bari mu kalli wannan bidiyo na biyu wanda a ciki za mu ji tsokaci da aka zanta daga bakin wasu daga cikin makwabtan gurin.
To masu kallon mu, kamar da kuke gani nan daga unguwar Ɗorayi Caranci kenan, inda ake zargin wasu matasa sun shiga gidan wata mata sun yanka ta da 'ya'yanta uku tare da jefa ɗanta rijiya. Harin da ake ciki kenan a yankin da wannan abu ya faru. Jami'an tsaro sun zo, ana zargin cewar waɗanda suka aikata wannan abu suna cikin gidan, inda kamar da kuke gani tuni jami'ai suka zo domin ganin yadda za a kama waɗannan da ake zargi da aikata wannan abu. Za mu ci gaba da kawo muku yadda take wakana kai tsaye daga yankin na unguwar Ɗorayi Ciranci. Salamu alaikum. Dan jarida ne daga Freedom. Da Allah ko za ka yi mana bayanin abin da ya faru? Kai fa?
Aka nemi akwai wani da kamar shi ya zo da mai gidan masu.
Ranka da za ka yi mana bayani? To yi mana, ba sai tare da ka an ga fuskar ka ba.
A karka da amfani.
Nuna ma shi.
Waɗannan sun san me ya faru? Waɗannan sun san me ya faru? Da Allah baba, za ku yi mana bayani a taƙaice? 'Yan jarida ne daga Freedom. Bayanin abin da ya faru, 'yan jarida ne daga Freedom Radio.
Bayanin abin da ya faru.
Eh, me ya faru babata? Ba matsala, to yi mana bayani haka. Me ya faru?
Mu da mun ji yara suna ihu suna cewa a wallahi.
A ta rufe fuskar, ba komai. To na'am, ina jin ki, ina jin ki. To bismillah. Na ji yadda kai marar.
Wanda suka yi aikin.
Na'am.
Ku je ku yi magana a nan wurin sai ku asta suna da ɗaya zai iya ga shi kadai. Kana Umar.
Ok, sannan ki. Da gaske suna cikin gida? Me ya faru ne? Me ya faru ne? Me ya faru ne?
Jariri a cikin rijiya saboda masifa.
Me ya faru babata?
Wannan Bai daɗi.
Me ya faru? Me ya faru? Me ya faru?
Wannan jaririn.
Wai me ya faru?
Wa inna ilaihi inna lillahi wa inna ilaihi.
Mata suka caccaka mata wuka a nan, suka cire mata kamar idanta kamar Wallahi ba mu sani ba.
Su wane ne? Amma yanzu haka suna ina wanda suka aikata?
An tare suna wai cikin gidan. Amma dai mu da ba mu sani dan muna zaune Wani mutum ya zo kuna ce yana ku fito ku yi ihu jama'a, ku yi ihu.
Ta faɗi sunan wanda ya mata abu?
Ku yi ihu, ku fito ihu.
To amma da wani lokaci ake zargi sun shiga sun yi abin to? Tunda
Ba su daɗe da yi ba. Za su yi awa 2 suka jariri a cikin rijiya. Suka saka jaririn a cikin rijiya. Ita kuma suka saka mata wuƙa a nan ɗinta, wannan wani irin rashin
Amma ina mijinta fa, baya nan?
Eh, ta kira shi a waya. An ce ta kira shi a waya tana ka zo za a kashe mu.
Amma to akwai wani abu da ke faruwa tsakaninta da wasu ne da kuka sani na samun
Mu dai ba mu sani ba, an ce dai tana ta cewa Umar kar ka kashe ni, tana ihu tana Umar kar ka kashe ni, kar ka kashe min da.
Ita kuwa ya me ya alakata da ku makotanta?
Zaman mutunci ake, ita bata ma fiye irin fito wannan ba ma yanda mata suke yi. Tunda tana gida anyhow ita wallahi.
Yar garin Kano ce?
Yar garin Kano ce.
A wace unguwa iyayenta suke?
Wallahi ban san unguwar da iyayenta suke ba.
Wannan ne gidan?
Eh, na farko.
Wannan na biyun nan?
Shi.
Kamar yadda kuke gani dai, matasa sun cincirin a ƙofar gidan, kuma ana zargin waɗanda suka aikata wannan aika-aika suna zaune a cikin gidan. Sun shiga gidan ba tare da izini ba, sun kashe matar gidan tare da 'ya'yanta uku, sannan kuma suka jefa jaririnta a rijiya. Ba a san kuma dalilin da ya sa suka yi haka ba, kamar yadda kuka ji.
Irin wannan uga mutum yana iya cewa ya zama dan boko haram
Me ya faru ranka daɗe? Yi bayani mana. Me ya faru?
Game da me?
Abinda To me ya faru a wannan gida, misali kamar da na kun charko charko ana?
Ai tambaya za ka yi min. Shiga aka yi cikin gida, aka aiko wasu, zan ba ce aikowa aka, saboda suna shigowa suka kashe yaro, Ko suka ɗauki yaro suka sa a rijiya, tana "Umar, kashe mun da." Kawai suka ɗibi kawunan su suna ɗorawa akan keken ɗinki, gefen keken ɗinki, suna yanka, suna fasa kwakwale. Idan sata suka zo su ɗaure su mana ko cire musu kai daga sun saba kisan dama.
Ma'ana an san su ne ko kuwa?
Ya ba za ce an san su, amma su bayan makwatan nan suna sun ji matan gida tana cewa, "Umar, kaka kashe mun da." Ana ba wannan rashin imani ba ya suka saba wannan kisan ba.
Wani abu ya taɓa faruwa makamancin wannan a nan yankin?
A nan unguwar ba taɓa yin kalar wannan kisan ba. A ce har gida da rana a shigo a kashe matan gida gaba ɗaya. Har da wata ma wai uwa ma matan gidan.
Mutum nawa aka kashe?
Har da baƙuwa. Mutum huɗu. Aka sa ƙaramin jaririn yaro a rijiya.
Mutum huɗu, ita mai gidan ɗaya, sai wa kenan?
Bayan matan mai gidan ba uwa ta yi.
Ita ma an kashe ta?
Aka kashe ta.
To yanzu wani hali ake ciki ne? Misali, suna cikin gidan wanda ake zargi sun aikata abin?
Ina za a ce ba sa cikin gidan, gida na biyu a can waje an gashi da jini, kuma an ga alamun fitar jini ya tsifta a waje, an duduba duka asilif ɗin gidan ba a gansu ba.
Ba gansu ba, sun gudu kenan ko dai ana sa
Bincike ake yi daga nan har gobe. Ai ba wacce ta koma gidanta, ya za su koma gida area nan su fito daga silif su ƙara illata wata in ma suna cikin gidan. Ai bincike daga nan har goben Allah da muna yi sai mun riƙe wanda suka yi wannan abu.
Abubakar, da Allah ya ce Muhammadu Baba Mariya ya zo zai ba da sako. Da Allah, Muhammadin Baba Mariya. Ya fito ya zo ya ba mu sako.
Ina ne gidan da
Wannan gidan ne.
Allah kai.
Saboda muna buƙatar za mu amfani da motar mu. Da Allah kowa ya
Allah a ba da hanya. Da Allah ai baya.
Eh, dan magana.
Allah kowa ya bani. Allah kowa ya bani.
Baba, baba, baba.
Nan gaba ki ɗaya.
Baba. Don't worry.
Hello? Na amsa. Okay, na zaci ita za a cire sa. Afwan, ina live ne, na koma zan gyara. Kai ka ware makarantar ka.
An Allah da kuɗi ne a Lokacin da suka kawo wannan dan sun yau aka yi zai za su ya ce wannan ba za su ai da ban sawa sai da su ma tafiya.
Yaro ne.
Mutum shida.
It's a order from the DPO. Call him and tell you now.
Ana tina, yi haƙuri abokina. Abin ana cikin
Amma mutum ne bai.
Ina da yawa.
Ana za ka yi mana bayani a taƙaice abin da ake faruwa cikin yanzu haka? To za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma nan wani
Gaskiya ba zai ban san abin da ya faru ba gaskiya.
Haka aka yi wa matan. Mata uku da mata gidan da 'ya'yanta.
Baba, mutum nawa ne?
Shida.
Aka kashe su?
Kisan gilla. Sun mutu.
Amma kamar daga wani lokaci aka fi zargin abin ya faru ne?
11 ma suna waya da mai gidanta.
11 na ranar yau.
11 na ranar yau tana waya da shi. Ya ce yana ina, ya ce yana kwanar Ganduje. Sai suka zo suka buga ƙofa, buga ƙofar sai shi ne suka ga mutum ɗaya leƙo ta sama.
Ta cikin gidan kenan ta ga mutum ya
Cikin gidan, eh, amma a ce zuwa kawo yanzu ba a ga kowa ba.
Ana zargin kenan buya suka yi?
Ana zargin ɓuya suka yi gaskiya. Yanzu haka ai a zargin ake ta duddubawa, ba ga mutane a sama ba. Ai duk in masu dubawa ne, kango kango, gida gida, ga su nan.
Amma suka sa a rijiya?
Sun ce suna jin motsi. Mutum biyu ne aka saka su a rijiya, ga ɗaya nan yanzu aka ɗauko shi.
Mata na?
Mata huɗu, maza biyu.
Kuma duka 'ya'yanta ne ko?
'Ya'yanta ne, 'ya'yanta ne.
Amma mai gidanta baya gari ne ko kuwa?
A daidai da sau aka a daidai da sau ta buga masa waya, zo a daidai da sau. Ina zuwa a daidai da sau, kafin ya ciki bir ina sauka, shi dan a daidai da sauun ya ga wani a sama. Ina ganin sa ina barawo barawo, sai da ciki.
Cikin gidan ke?
Cikin gidan, ina shiga cikin gidan, ba a san inda yake ba. Shi kuma mai gidan da in zo ya fito ya shigo gidan, ba inda ya duba ba, don sun aikata sun gudu. Wa'anda suka shigo An yi abin an gama, amma tana ihu tana cewa ya zo ya taimake su, ya zo ya taimake su.
Sanda mai gidan ya zo kenan har an yi abin da Yanzu ina mai gidan nata yake?
Za a kashe Kuma ina ciki, ina ciki.
Wani hali yake ciki?
A kuma Allahu alam, sai dai kuma ka shiga ka je ka bincika.
Amma irin wannan ta taɓa faruwa a wannan yankin?
An taɓa yi a bayan gidan wannan bawan Allah, aka kashe amarya.
Shi ma?
Shi ma, amma an kama wanda suka yi, an kama wanda suka yi, don wanda ya zo irin an kama shi, ya tabbatar da shi ya yi. Uwar gidan ce ta sa shi, matansa biyu, to uwar gidan ce ta sa shi ya aikata wannan abu. Shi wanda ya aikata abin a nan bayan mu ne.
To ita ma akwai zargi ko tana da saɓani da wasu ko sa'in sa da wasu?
Amarya ce da uwar gidan, shi uwar gidan ce ba ta sa mata kishiya.
Wai kamar ita wannan baiwar Allah ta yau, ita ma akwai zargin akwai saɓani tsakaninta da wasu?
Ta ambaci ma da wanda ya abin, Umar, ta ambace shi, ta ta ma ambace shi a inda ake faɗa.
Ta ma kama sunan
Dan wata tsohuwa tana ciki, zai ita zaka iya samun labari a tare da ita, makociya. Sai dai wannan masifa Allah ka yaye mana.
Mana afuwa dan Annabi Alƙur'ani.